الله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake da cikakken iko da mulki, wanda ya haɗa huskokinmu a cikin wannan markaz, a cikin wannan masallaci mai albarka mai taken Masjidu Da'awati wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député San Metir, masallacin da muke gabatar da karatun wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin li Abi Zakariya Yahya ibn Sharf Annawawi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 131 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka a wannan yammaci na Litinin, wanda yake 11 ga watan Sha'aban, shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shekara 1446, wanda ya daidai 10 ga watan 2, watan Febri, shekara 2025 meladiya in sahha ta Annabi Isa alaihi salam. Wanda abun farin ciki ne da Allah maɗaukin sarki ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci. Satin da ya gabata ba mu samu gabatar da karatu ba saboda halin balaguro da muka samu kanmu a cikinsa, kuma muna jaddada godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya tafiyar da mu cikin amincinsa kuma ya maido mu cikin amincinsa. Abinda aka je yi, alhamdulillahi, an samu nasara ƙwarai sosai. Abinda muke roƙo wurin Allah shine Allah ya amsa mana da dukkanin 'yan uwa waɗanda suka ba da gudunmuwarsu don ɗaukaka wannan addini namu na Musulunci, lasiyama 'yan uwa da suke ƙarƙashin wannan makaranta, wannan markaz Adda'awatu wal Irshad. 'Yan uwa sun ba da gudunmuwa daban-daban, ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, waɗanda suka ba da gudunmuwarsu ta dukiya, da waɗanda suka ba da gudunmuwarsu ta sitira, da waɗanda suka ba da gudunmuwarsu ta shawara, kai da waɗanda ma suka ba da gudunmuwarsu ta addu'a. Wasu ba su da abin da za su ba da, kamar da Allah yake cewa: tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Waɗanda suke shiga cikin damuwa da ɓacin rai za su juya idanuwansu suna cike da ƙwalla saboda baƙin cikin ba su samu abin da za su ba da ba wajen hanyar Allah maɗaukakin sarki. Wasu sun ba da dukiyarsu kuma suka tai, suka sa dukiyarsu kuma da su aka tai. Wasu sun ba da dukiyarsu amma suka zauna. Wasu suka ba da bi ma'ana shawarwarinsu, wasu kuma suka tai ba su sa dukiyarsu ba. Amma kamar da Allah ke cewa: wa kullan wa'adallahu husna, dukkaninsu Allah maɗaukin sarki ya yi musu alƙawalin aljanna idan an kyautata niyya. Amma waɗanda suka yi da dukiya kuma suka zo, Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Nisa'i Yana ce muna: la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah madaukin sarki ke cewa la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli darari, waɗanda suka zauna daga cikin masu imani ba tare da bi ma'ana uzuri ba, waɗanda suka zauna ghairu uli darari, ba su da wata larura, suka zamna, ba za su taɓa zama daidai ba. Wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, sama da waɗanda suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawukansu, Allah ce ba za su taɓa zama daidai ba. Sai Allah ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim. Allah ya hihita waɗanda suka yi jihadi cikin hanyar Allah da dukiyoyinsu da kawukansu alal qa'idina daraja, akan waɗanda suka zamna ba su tai ba ko sun ba da dukiyarsu ba su tai ba. Allah ya hihita su da daraja. Amma sai Allah ya ce wa kullan wa'adallahu al-husna, dukkaninsu Allah ya musu alƙawalin aljanna. Alhusna ma'ana aljanna, Allah ya musu alƙawalin 'yan aljanna ne, amma sai dai Allah ya ɗaga darajar wasu akan wasu. Dama shi jihadi Allah ce waye jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, mafifici kenan. Ku yi jihadi cikin hanyar Allah, sai ce da dukiyoyinku kuma da kawukanku. Kaga wanda ya fi daraja shine wanda ya sa dukiyarsa kuma ya tayi an tai wurin yaƙi ko cikin hanyar Allah mutum ya sa dukiyarsa kuma aka tai tare da shi, ya yi wanda ya sa dukiyarsa bai tai ba. Amma dukkaninsu Allah ya musu alƙawalin aljanna. Alhamdulillahi, muna godiya musamman ga wannan 'yan makaranta na wannan markaz a cikin wannan makaranta mai albarka, waɗanda suka yi ta sa addu'o'insu, da waɗanda suka ta sa dukiyoyinsu, da waɗanda suka yi ta ba da shawarwari, da waɗanda suka yi ta addu'a. Kuma alhamdulillahi an samu nasara ƙwarai. Mun samu ziyarar sama da gari 15 waɗanda aka ziyarta, kuma alhamdulillahi 'yan uwa sun yi murna kai ka ce kada a dawo. Mun samu tarbe na musamman tun daga Maraɗi, mun samu tarbe na musamman da mai martaba sarkin wannan yanki na Bermo, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun samu mai tarbe na musamman da préfet, akwai préfet gwamna na wannan jiha ta Bermo, da shi da magajin gari na waɗannan yankuna, da sauran 'yan uwa 'yan majalisar sarki da 'yan majalisar gwamna. Muna musu godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Wannan babban alkhairi ne, ba sai na zana muku abubuwan da aka yi ba, amma an samu nasara 100%. Allah ya taimaka muna. Wanda ba wata rana cikin karatu za mu iya bijijiro da abubuwan da aka samu na nasara da kuma abubuwan da ahadaf, irin alƙawullan da aka ɗauko da irin abubuwan da ake so a kai ma mutane waɗannan bayan Allah. Alhamdulillahi, garin da da za ka zo ka iske da Kiristoci da Musulmai, Kiristoci sun yi yawa, yanzu alhamdulillahi Musulman suke da rinjaye a cikin wannan gari. Garin da da in ka zo babu musulmi ko guda, yanzu lissafin da muka yi akwai musulmi 87 a cikin wannan gari. Da babu musulmi ko guda cikin garin, amma yanzu akwai musulmi 87 cikin wannan gari. Muna sa ran nan da wasu 'yan lokuta musulmai su rinjaye a cikin wannan gari, su zamanto su ne masu faɗa a ciki wannan gari mai albarka. Abinda muke sa rai kenan. Da babu musulmi ko guda, amma yanzu adadin musulmai sun ɗara ma 80 da 'yan kai. Kaga wannan alkhairi ne. Lokacin da muka zo zuwa na farko da mun ka kai musu abinci hadiyya kyauta ta buhunan shinkafa, ƙin amsa suka yi, ƙin sabke mu ma suka yi cikin gari, suka ce mu huta. Amma yanzu sai da muka zamana da su mun yi kusan minti 30, sai da ma suka yi kukan cewa me yasa ba mu sanar musu da cewa za mu zo ba, duk da cewa ba musulmai ne ba, amma sun tarbe mu. Kaga akwai alamun cin nasara. Allah ya alƙawalin da cewa da mu ba da mu ba sai ya ta yadda addininsa. Kuma Allah ya ce mana in tansurullaha yansurukum, in kuka taimaki Allah kuka taimaki addininsa, shi kuma zai kawo muku ɗauki, zai taimaken ku. Wa yusabbit aqdamakum, kuma Allah ya tabbatar da dugaduganku akan wannan aiki. Allah ya tabbatar da mu akan wannan aiki. Wannan godiya ce ta musamman musamman ga 'yan wannan makaranta da sauran 'yan uwa waɗanda suka ba da gudunmuwarsu a cikin wannan tahiya da aka yi. Allah maɗaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. 'Yan uwa, idan ba a manta ba, muna karatu cikin babu Fadli birri asdiqa'il abi wal ummi wal aqaribi waz zawjati wa sa'iri man yundabu ikramihi. Babin da ke magana kan biyayya ko kyautatawa zuwa ga abokanan uba da kuma abokanan uwa da kuma sauran makusanta da abokanan mata da kuma sauran waɗanda suke mustahabbi ne a kyautata musu. Muna gab da ƙara wannan babi, lokaci ya muna. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna ƙarƙashin hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisin Aisha, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare ta, hadisi na huɗu cikin wannan babi, hadisi na 344 cikin hadisan da suke cikin wannan littafi mai albarka. Malaki cewa ana Aisha ta radiyallahu anha, hadisi daga Aisha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta, qalat, tana cewa: ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ban taɓa kishi da ɗai daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ma ghirtu ala Khadija, kamar yadda nake kishin matar Annabi Khadija radiyallahu anha, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare ta. Ma'ana, Aisha tana so ta nuna mana cewa duk cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu wadda take kishin ta kishi mai tsanani kamar yadda take kishin Khadija. Ba wai ana nuna cewa ba ta kishin sauran matan ba, a'a, tana kishin su. Ai mun ga hadisai sun zo ta yi kishi akan Mariya, duk da cewa Mariya baiwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi kishi akan ta, ta yi kishi akan su Hafsa, su Zainab, dukkan su Aisha ta yi kishi da su. Amma abin da take cewa, ta ce ma ghirtu ala ahadin, ma'ana bata taba kishi mai tsanani sosai ba da ɗai daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar irin kishin da take ma Khadija. Kuma sai take cewa ma ra'aituha qattun, tace ban taba ganin ta ba da ɗai, ban taba ganin ta ba, bata ganta ba, amma tana kishinta. Menene ya jayo kishin da take ma Khadija tare da cewa bata taba ganin ta ba, ba su yi lokaci guda ba? Watakila ma kafin a haifi Aisha Khadija ta bar duniya, watakila tun lokacin da Aisha take karama ko take jinjira Aisha, Khadija ta bar duniya, amma kuma bata santa ba, bata taba ganin ta ba, amma tana kishinta. Dalilin haka sai ta ce walakin kana yukthiru zikraha. Dalilin haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yawan ambatan Khadija, shi yasa take tsananin kishin Khadija. Malumai suke cewa kishin da Aisha take ma sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa tana kishin su, kishi ne na soyayya, an gane ko? Kuma ta san da cewa Annabi ya yi son ta sama da sauran matan, saboda an tambayi shi fiyayyen halitta cewa cikin matanka wa ka yi ƙauna, wa ka yi so? Sai ce Aisha ita na yi ƙauna, tare da cewa akwai sauran matan. Kaga ta san da cewa Annabi ya yi son ta sama da sauran matan, amma me yasa take tsananta kishi akan Khadija? Saboda ta ga Annabi na yawan ambatanta. Ma'ana, inda a ce Khadija tana raye, da fifikon son da yake ma Khadija sai ɗara na Aisha. Shi yasa bata damu da sauran matan ba, saboda ta san fiye halitta ya kaunarta akan su. To shi sai take cewa walakin kana yuksiru dhikraha, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yawan ambatanta. Yuksiru min dhikriha wa af'aliha wa manaqibiha wa mahasiniha. Annabi ya kasance yana yawan ambatan Khadija saboda yawan halayyarta, saboda ɗabi'unta na ƙwarai da kyautatawar da take ma Annabi da irin ƙaunar da take ma Annabi. Fakanat tagharu lidhalika. Wannan ambaton da Annabi ke yawan yi ma Khadija shine sababin da ya kawo Aisha take kishinta. Annabi na yawan ambaton Khadija, ya ce Khadija mutum ne kirki ce, ya ce Khadija tana da halayen ƙwarai, ya ce Khadija tana kyautata mai, ya ce Khadija tana mai addu'a, ya ce Khadija lokacin da mutane suke kinsa ita ta ƙaunace shi, ta taimaka ma Annabi da dukiyarta da bi ma'ana shawarwarinta da kuma irin son da take masa. To wannan abin shi ya kawo take tsananin kishinta. Sai take cewa kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan, Wa rubbama dhahaba shata, take cayo so da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yanke akuya, summa yuqatti'uha a'dha'an, sai Annabi ya yayyanke wannan naman akuyar, ya yi shi gaba gaba, a'dha'an, ya yi shi guntu guntu, summa yab'asuha fi sada'iqi Khadija, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ko aika wa abokanan Khadija. Gidan Aisha, gidan Annabi, Aisha tana kallo Annabi ya yanke akuya, ya sassara naman ta yi guntu guntu, ya ce a kai ma wance, ai abike Khadija ce, a kai ma wance, ai abike Khadija ce, a kai ma wance, tana da abuta da Khadija. Ka san ko dole Aisha ta kishi ko? To wannan abin yana motsowa, kumallon mata suke cewa, sai ya motso ma Aisha, take cewa shi yasa nake tsananin son Khadija. Kuma mahallu shahid cikin babin da muke ciki yana nuna mana cewa kyautatawa zuwa ga abokanan wa? Abokanan mata. Kun san babin an kulla shi ne akan cewa kyautatawa zuwa ga abokanan uba, kyautatawa zuwa ga abokanan uwa, kyautatawa zuwa ga makusanta 'yan uwa, sannan kyautatawa zuwa ga abokanan matakka. To shi yasa Annabi sai ke sassara wannan akuyar, ya sassara wannan naman, sai ya aika gidan Khadija, gidan abokananta. To kenan ko kai zaka iya raya wannan sunna. Kana da mata, abokananta waɗanda sun ka kawo amarya, kana tuna da wance tana abikiyar ta, abikiyar mata ta ce, wance abikiyar mata ta ce, kurum wata rana sai ka tura mata kyauta, wata rana ka yanke nama, ba sai ka yanke nama ba, kana isu wasu 'yan saye ka tura ka ba, kana iya ba matarka. Kenan ana kamar da muka ce wancan sati, ka yi amfani da salo wanda ba zai kama zargi ba. An gane ko? Kan matarka ta ji labarin cewa ai ga abike ta can bata da aure, tana ji ana cewa kana tura mata kyaututtuka, kaga za ka lalata wannan abu ta ko? Wannan abu ta zai lalace, za ta zo ma ta kai takakka gidan wannan abike tata. Kaga marmakon dankon zamantakewa da ƙauna tsakaninku da waccan abikiyar matar taka, to kaga ka rusa wannan yan uwantaka. Kenan sai ka bi salo, in mai aure ce ka bi salon da ita ma matarka ba za ta zargi wani abu ba, kuma sannan mijinta ita ma waccan wadda ka kai ma wannan kyauta ba za ka sa shi zargin wani abu na tsakaninka da matarsa ba. Tunda shi Annabi menene yake nuhi? Yaqsidul ihsan, Annabi na nufin kyauta ce, kyautatawa ga waɗannan abokanan matarsa. Kenan wannan sunna ce, kana iya kai haka, kyautatawa ce. Abokanan matarka kurum ka yi wani alkhairi, ka ce a kai ma abikewa ne, a kai ma abikewa ne. In tana da aure ka bi salon da kai ka san salon wanda ba zai ka zargi ba. In ba ta da aure kuma ka bi salo wanda ba zai kawo hitina ba. Duk da in kaga ta yi ma ai kana iya ka aure ta, tunda ba aure gare ta ba ko? In ya so abin da ake zargi ya tabbata. To amma ba shi ne mahallu shahid ba. Mahallu shahid ne ihsani kamar da Annabi yake yi. To sai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yuqatti'uha a'dha'an, Annabi sai ya shi kakkace wannan naman na akuya guntu guntu, summa yab'asuha fi sada'iqi Khadija, sai Annabi ya tura zuwa ga abokanan matarsa Khadija. Fake cewa fa rubbama qultu lahu, kurum wata rana sai kishiyan motsa, wata rana kurum sai ni ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka allam yakun fi dunya illa Khadijatu, kai ka ce Annabi da kowa duniya sai Khadija. Kaga magana ce ta suka ko magana ce ta kishi, kai ka ce bai da kowa sai Khadija, yadda yake yawan ambatonta, yadda yake yanke nama ya ce a kai mai uwanta, mu ba ga mu ba, abinda take so ta ce kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai hikima ne. Fa yaqulu, sai Annabi yake cewa innaha kanat wa kanat, aiki Aisha, Khadija ta kasance tana da matsayi kaza da matsayi kaza wurina, tana da alkhairi wurina, shi yasa ba zan taɓa manta ta ba. Kuma abu na biyu, wa kana li minha waladun, sannan kuma tana da ɗiya da ni. Duk ɗiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗiyan Khadija ne, illa ɗa guda Ibrahim da yake ɗan Mariya, amma dukkanin ɗiyan Annabi guda shiddan nan dukkansu ɗiyan Khadija ne. To sai Annabi ya faɗa mata matsayinta, kanat wa kanat, Khadija ta kasance, ta kasance, ma'ana ta kasance mutum mai kirkice, ta kasance tana ƙaunata, ta kasance tana lallashi na, ta kasance tana ƙarfafa ni lokacin da Annabi ya shiga cikin firgici, cikin tsoro, da ya ga mala'ika da bai taɓa ganinsa ba. Annabi da ya zo gida ya hirgita, Abin da ya ce ma Khadija lokacin da shigo gida: "Zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni." Annabi bai ma son ganin haske, ya shiga tsoro, annabi hirgita yayi. Khadija ita ta yi lallashinsa, ita take cewa: "Ya ma'aikin Allah, ya kai mai gidana, wallahi kai mutum ne mai kaza, mutum ne mai alkhairi, kai kana da amana, kana da alkawali, kai amintacce ne, kai kana sada zumunci, kana ba wanda bai da, kana ɗaga darajar masu daraja, har abada Allah ba zai tozartar da mai irin aikin alkhairi irin naka ba." Ta ƙarfafa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ta ce akwai wani ɗan amminta ko amminta, bari in kai ka dan ya duba maka, ya ma magani a gani ko menene. Ya ta ƙarfafa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shine innaha kanat wa kanat, tana da alkhairi kuma tana son annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce kuma sannan ta kasance wa kana li minha walad, ni na kasance ina da ɗiya gare ta, duk ɗiyanta ne. Kaga dole annabi ya tuna da ita. Abubuwa biyu ne ke sa namiji ya tuna da matarsa ko da bayan rayuwarta. Na farko, tana ƙaunarsa, tana sonsa, tana tausayinsa, tana taimaka masa cikin rayuwa. In ta mutu, har abada ba zai taɓa manta ta ba. Lokaci guda zai rinka tuno alkhairinta. In ya shiga wani yanayin damuwa zai ce inda wance na nan, inda wance ce, inda wance ce. Inna ha kanat wa kanat. Na ɗai kenan. Na biyu, ya zamanto kuma akwai ɗiya. In akwai ɗiya, dole zai ya tuno da gawa ne, ɗan wance ne. Kaga waɗannan abubuwa biyu suke sa namiji ya tuna da matarsa ko ya rinka tunawa da matarsa a kowane lokaci. To sai Aisha ta sadu da kenan. Muttafaqun alaihi, hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito suka fitar. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, wa in kana la yadhbahu shata, annabi ya kasance yana yanke akuya, fa yuhdi fi halailiha, annabi sai ya tura hadaya, ma'ana annabi ya tura kyauta zuwa ga abokananta, ma yasahunna, abin da ke wadatar da su. Annabi in ya ga wancan tana da ɗa biyu, ɗa uku cikin abokanan Khadija, sai shi yanka mata kaso mai girma, shine ma ya sa'uhunna, abin da ke isarta. Wancan ɗa guda gare ta, sai a tura mata abinta da wanda zai wadatar da ɗanta. In wanda ba ta da ɗa ce, a tura mata ita dai. In mai ɗiya da yawa ce, a tura mata abin da zai wadatar da ita. Shine ma'anar minha ma ya sa'uhunna, abin da zai wadatar da su annabi yake tura musu. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, qalat, Aisha take cewa ista'adhanat Halatu bintu Khuwailid, ta nemi izini Khalatu ‘yar uwar Khadija kenan, ɗiyar Khuwailid, ta nemi izini. Eh, an ƙetare guda ko? Wa fi riwayatin, wa in kana la yadhbaha shata yaqulu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yanke akuya sai ya ce: "Arsilu biha ila asdiqa'i Khadija", kutura zuwa gidan 'yan abokanan Khadija. Annabi ke ce ku tura zuwa gidan abokanan Khadija, bi ma'ana ku tura naman na akuyar zuwa gidajen abokanan Khadija, matar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan wata bar duniya ne, ba ta raye. To sai take cewa a cikin wata ruwaya, Aisha take cewa ista'adhanat Khalatu bintu Khuwailid, ta nemi izini, ita ce Khala diyar Khuwailid, yar uwar kenan, ukhtu Khadija, yar uwar Khadija, ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ita yar uwar Khadija ita ce ake ce ma Khala. Ta nemi izini, tana so ta zo ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo gidan annabi. Ta nemi izini wurin annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata izini. Fa Arafa isti'dhana Khadija, tana shigowa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuno da izinin matarsa Khadija. Bi ma'ana tana magana sai kurum annabi ya tuno da matarsa Khadija radiyallahu anha, kurum ya tuno da ita. Ma'ana kamar muryarsu sun zo su zamanto murya guda, ko kamar su ta zo ta zamanto tana da kama da matarsa Khadija, Allah shi ƙara yarda gare ta. Kurum sai shine fa'arafa isti'dhana Khadija, kurum annabi sai tuno da izinin Khadija. Fartaha lidhalika, kurum sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi farin ciki da haka, ya tuno da muryar masoyiyarsa. Faqala, nan take sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Allahumma Khalatu bintu Khuwailid, ya ubangiji ka shikan Khala diyar Khuwailid." Bi ma'ana wannan baƙuwar da ta zo, yar uwar Khadija, Saboda ta tuno da shi, ta tuno masa masoyiyarsa, sai Annabi ya mata addu'a. Shine ma'anar Allahumma, ya Ubangiji, ya Ubangiji, Khalatu bintu Khuwailid, ga Khala diyar Khuwailid, ma'ana Allah ka ji tausanta, ka ji kanta. Malaka cewa qauluha, fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fartaha huwa bil ha'i, ana karanta shi da ha'un, Annabi sai ya farin ciki. Wa fil jam'i bayna sahihaini lil Humaidi, a cikin jam'in littafi da ake kira al jam'u bayna sahihaini, akwai littafi da ake kira jam'u wanda aka tattara ya kumshi tsakanin Sahih Bukhari da Muslim na Imamul Humaidi. A cikin wannan littafin shi sai ya zo da farta'a bil aini, marmakon fartaha bil ha'i sai zamanto fartaha bil aini, sai zamanto bil aini. Wa ma'anahu, idan muka ce bil aini ne, ma'anarsa ihtamma bihi, sai Annabi ya damu, aka ga Annabi ya shiga cikin wani yanayi, ma'ana ya tuno, an tuno mishi da masoyiyarsa kenan. Sai aka ga Annabi ya shiga wani yanayi na damuwa, yau gashi ta tuno mishi, ganinta da muryarta ya tuno mishi matarsa, sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa. In aka karanta shi farta'a bil ain, amma fartaha sai aka ga Annabi ya farin ciki a wancan ruwaya. In aka karanta bil ain kenan fartaha, farta'a, sai aka Annabi damuwa ga huskarsa saboda tuno da masoyiyarsa da yayi. Wannan dai yana nuna mana cewa mahallu shadi cikin wannan babi yana nuna mana cewa ka iya ma abokanan mataka kyauta. Kaga in zama ya daɗi ko wannan sai da daɗin zama. Wani ba abokanan ba ma, matan ma ba zai mata kyauta ba, bale abokananta. To in zama ya daɗi kana iya ma abokanan matarka kyauta. Muka ce kuma wannan kyauta a bita bisa salo da hikima ta yadda ba zai kawo matsala ba. Hadisi na gaba, wa Anas bin Malik radiyallahu anhu qal, hadisi daga Anas dan Malik, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, qala, yana cewa kharajtu ma'a Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu an, na fito da ni da Jarir dan Abdullah al-Bajali, yardar Allah ta kara tabbata a gare su, fi safarin, a cikin wata tahiya kenan, suna cikin balaguro, Anas dan Malik da kuma Jarir dan Abdullah. Fakana yahdumuni, sai Jarir, in ji Anas, sai ya kasance yana ta mini hidima. Dukan su sahabban Annabi ne, amma shi Jarir ibn Abdullah al-Bajali sai ya kasance yana ma Anas hidima. Ma'ana in Anas zai sa takalma sai ya ɗauko ya kamai, in Anas na buƙatar ruwa ya zo ya kamai, in Anas na son kujera yana girmama shi, yana mishi hidima, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ga su dukkan su sahabban Annabi ne. A'a, fa qultu lahu, Anas ya ce sai na ce ma Jarir dan Abdullah, la taf'al, me yasa kake haka ya kai Jarir? Kaka muna tare kuma kana mini hidima kamar wani ɗa da uba, kamar wani mai gida da yaronsa, da Allah ka bari haba. Faqala, sai Jarir yake cewa inni qad ra'aytu al-ansara tasna'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an. Abin da yasa kaga ina ma wannan hidima, naga al-ansar, mutanen Madina, ra'aytu al-ansara, naga mutanen Madina, tasna'u, suna ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin wannan abun da kaga ina ma, suna girmama Annabi, suna kama Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa na buƙata. Yake cewa alaitu ala nafsi, ni kuma na ɗaukan ma rayuwata alkawali, na yi rantsuwa a cikin rayuwata, Allah ashaba ahadan minhum illa hadamtuhu. Yake cewa ba zan taɓa tahiya in yi abokanai, in yi abokata, in yi abotaka da wani ɗaya daga cikin mutanen Madina ba, face shi ma sai na mishi hidima kamar yadda su ma suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hidima. Don haka alkawali ne na ɗaukan marayuwata, shine alaitu ala nafsi, na ɗaukan marayuwata alkawali, na yi rantsuwa ga rayuwata, Allah ashaba, ba zan taɓa abokataka da wani ba, ɗai da wani, minhum, daga cikin waɗannan al'ansar, mutanen Madina, illa hadamtuhu, face shi ma sai na mishi hidima kamar yadda su ma suka yi ma Annabi. Kamar yana so ya nuna mana cewa yadda suka yi ma Annabi hidima, shi ma sai ya musu hidima, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suke son juna da yadda suke ƙarfafa junansu. Wai so yake ya rama ma Annabi, ma'ana mutanen Madina sun yi ma Annabi hidima, yadda ya ga suna ma Annabi hidima, Sun hidimta ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba ma Annabi kaɗai ba, hatta da sahabbansa. Wata rana ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wata rana ya yi baƙo. Annabi ya aika gidansa, ya tambayi matansa, shin ko kuna da abinci wanda za mu tarben wannan bakon namu? Matar da ke yin abincin a wannan rana, duka matan Annabi suka ce babu abinci gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ga bako yayi. Ba zamanin salula ne ba bale ya kira ka, a sai kaga mutum da leda kurum tsaye bakin ya zo ya sallama ma da kayan shi da balisa shi bakin gida, kuma kai baka tanadi komai ba, mamaki gidan naka babu komai ciki. To haka aka yi tari gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ga bako ya zo, babu abin da za a bashi. Annabi sai to cikin sahabbai yake cewa, wane ne wanda zai amshi wannan bako nawa? Wa zai amsa bako na ya tai da shi gidansa? Ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce, ya ma'aikin Allah, ni. Ƙarfin hali ya ɗaga hannu ya ce shi. Annabi ya ce, to ga bako na. Kun san abu mamaki, shi kan kansa gidansa da shi da iyalansa da diyansa bai da abincin da zai ci, abincin mutum guda ne gare su. Kaga wannan ya tarbi aradu ga kai ko? Kai baka da kuma ka ce kai za ka sabke bako, abincin mutum guda, kuma ga yara ga mata. Da aka zo gida ya sabke bakon, sai ya shiga wurin matansa ya ce, ko yau fa za a yi abun kumya, ga bakon Annabi na ɗauki alƙawarin zan sabke shi, kuma gida ba komai illa abincin mutum guda. Mata da yake hikima gare su, sai matarsa take cewa, kaka damu, ta san hikimar da za ta yi, ga yara na jin yunwa. Kurum wannan abincin sai aka gyara shi, ya ce ya je kai ma ta ce ya je kai ma bako, su za su yi hankuri da yunwa, su zamna da yunwa, kuma ga yara. Wannan matar da hikimarta, kurum ta je ta aza wuta, ta aza ruwan zahi, yara na jiran abinci ya kai, yara suna ta kai kawo, suna jin ruwa na tafarfasa, kun babu komi cikin ruwan. Sai da kwana ya ɗauke yaran nan, kwana ya ɗauke su, ba su ci abinci ba. Sahiya na wayewa, wannan bakon da shi da wanda ya sabce shi suna tahiya wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai aka ga Annabi yana murmushi daga wannan wanda ya sabke wannan bakon. Tuni Allah madaukin sarki ya ba Annabi labarin abin da ya faru. Annabi yake ba shi labarin irin abin da ya faru tsakanin shi da matarsa. Tuni Allah sai da ya turo mala'iku suka sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa Allah ya yi mamakin irin hikimar da kuka yi da kai da matarka. Kaga sahabban Annabi suna ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Jarir yake cewa, tun da na ga kuna ma Annabi hidima, ni na ɗauki alƙawarin cewa ni ma sai na yi ma ɗaya daga cikin mutanen Madina hidima kamar yadda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Haka yayi. Kaga shi ma mahallu shahid kenan, ana so ka karrama, bi ma'ana abokanai waɗanda ya kamata a karrama su, shine wasa'iru man yundabu ikramihi, da sauran waɗanda suke mustahabbi ne, an so ka karrama su. Kaga ga Jarir ibn Abdullah yana girmama Anas dan Malik saboda kasancewa shi mutumin Madina. To wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. Muna roƙon Allah, abin da muka karanta cikin wannan babi, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da shi. Kai tsaye za mu shiga cikin babu ikrami ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bayani fadlihim, babi na 43. Malaka cewa babu ikrami ahli baiti Rasulillah, babin da ke magana kan karrama iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa bayani fadlihim, da kuma bayanin falalarsu, bayanin falalar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan karrama iyalan gidan Annabi, dole musulmi ya karrama, ya girmama iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malaki cewa bayanin fadlihim, da kuma bayanin falalar da suke da su iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, malam ya karanta muna fadar Allah kamar yadda ya saba yi, yake cewa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Sanadai Allah madaukakin sarki na nufin ya tafiyar muku ar-rijsa, datti, Bi ma'ana ƙazanta, ya taye muku da datti. Ahlal baiti, ya ku iyalan gida. Wani gida? Gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kinan nan malamai suke cewa ana kaddara ya'un nida, ma'ana innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ya ahla baiti. Suke cewa ana kaddara ya'un nida, ya ahla baiti, ya ku iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa yutahhirakum tathhira, kuma Allah madaukakin sarki ya tsarkake ku tsarkakewa. Wannan tana magana ne da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk da cewa wannan wuri kun ga 'yan Shi'a, makiya Allah, makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai suka ce ai Allah ya ce ya ahla baiti, ba a ce ya ku matan Annabi ba. Sai suka ce ai banda matan Annabi. To ai in muka duba farkon ayar, Allah da matan Annabi ya fara bayani. In suna son su yi bayani su rudar da mutane, sai su ainihin Allah bai ce matan Annabi ba, sai su ce ai Allah ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa. Allah sanadai yana son ya tafiyar muku, ya ku iyalan wannan gida, ya tafiyar muku da datti, kuwa yutahhirakum tathhira, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Sai suke ce ai ba iyalan Annabi aka ce ba, ba a ce, afwan, ba a ce matan Annabi ba, an ce iyalai. Kuma ga za mu ganin hadisi wanda suke buga hujja da shi da cewa ai babu matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ciki. To sun manta a farkon ayar Allah Maɗaukakin sarki, dalilin ayar Allah cewa ya nisa annabi, ya ku matan Annabi. Kashi fa farkon ayar Allah cewa ya nisa'un nabi, ya ku matan Annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Ya ku matan gidan Annabi, ba ku kasance kamar sauran matan duniya ba, da sharaɗi in ittaqaytunna, in kun ji tsoron Allah. Suna da fifiko, duk matan duniya ba su kai matan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Amma sai Allah ya ce in ittaqaytunna. Sai Allah ya ce fala takhda'na bil qawli, in kuna magana kar ku yi magana ta kamo hankalin maza. Fala takhda'na, kada ku yi magana ta sassauta murya, ta jayo hankali. Bil qawli, sai Allah ya ce fayatma alladhi fi qalbihi maradun, wanda yake da datti cikin zuciyarsa sai shi sa ran wani abu, in fasiki ne ya sa ran fasikanci. Wa qulna qawlan ma'rufa, in za ku yi magana ku yi magana sananna, za ku yi magana. Wannan kuma ya shafi dukkanin mata. Kada ki zo namiji na magana kina lallankwashe murya, ana assalamu alaikum wa rahmatullah, ki lankwashe murya ta sha hankali. An gane ko? Ba sai na yi koyon murya ba ko? Kun san dai abin da ake nuyi. Ko mace kina magana da namiji sai kina lallankwashe murya, kina irin murya wadda take karyayya mai tajawidi ciki. An gane ko? Akwai karkala, akwai gunna, akwai madda. Sallah ce wa kullu qawlan ma'rufa, in za ku yi magana ku yi magana sananna ga magari. Miji ne ake so ai ma magana ta lankwashe shi. Kaga mata ba su yi mazajen su, amma in wani ne sai a rankwaɗa murya, a lankwashe murya, sai an gyara murya ma in za a magana. To Allah ya ce mata ku kiyaye, fala takhda'na bil qawli, ka ku yi magana ta ja hankali. Wanda yake da datti fasiki sai shi tsammanin wani abu kina magana wadda take ta ja hankalinsa. Sai Allah ce wa qulna qawlan ma'rufa, in za ku yi magana ku yi magana sananna. Sai Allah ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbatu a cikin gidajenku, ku tabbatu a cikin gidajenku ya ku mata. Sai Allah ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kada ku yi tabarruj, ku yi shiga irin shigar mutanen farko, irin shigar mutanen da suna shiga ba hijabi, suna sa sutura wadda ba sa lulluɓe jikinsu. Sai Allah ce wa aqimna salata wa atina zakata, ku tsaye da sallah kuma ku bayar da zakka, wa atina Allah wa rasula, sannan ku yi ma Allah da'a, ku yi ma manzansa da'a. Sai ce mi inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa, abin da Allah yake nufi shine ya tafi yadda ar-rijsa, wannan datti daga gare ku, ku iyalan gidan Annabi, ya ahla baiti, ya ku iyalan gidan Annabi, wa yutahhirakum tathhira, kuma Allah ya tsarkake ku tsarkakewa. Kaga asalin ayar da wa ake? Da matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake. Dan shi a maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wa man yu'azzim sha'airallahi, Duk wanda ya girmama alamomin Allah, alamomin addinin Allah, fa innaha min taqwal qulub, to wannan yana daga cikin takawar zukata. Girmama alamomin addini, alamomin Allah, yana ɗaya daga cikin alamomi na takawa ga mutum, a samu takawa cikin zuciyarsa. Girmama alamomin addini yana daga shiga girmama alamomin addini, yin shiga, yin sa sitara, ɗabi'u irin na addini, duka yana daga cikin girmama alamomin addini, a alamomin addinin Allah madaukin sarki. Kaga mutum ya yi shiga irin ta addini, ka girmama shi ko ka girmama wannan alamar in dai ta addini ce. Kaga ko ka walakantar da wannan yana daga cikin alamomin walakantar da ayoyin Allah da kuma alamomin abubuwan da ke nuna cewa mutum ya walakantar da Allah da manzansa. Tunda kamar da Allah ke cewa girmama alamomin addini yana daga cikin takawa, yana daga cikin tsoron Ubangiji, alamomin ayoyin Ubangiji, alamomin bi ma'ana jin tsoron Allah. Kaga abu na addini ka girmama sa. Shine Allah ke cewa man yu'azzim, duk wanda ya girmama sha'air Allah, alamomin addinin Allah, fa innaha, to wannan lalle yana daga cikin min taqwal qulub, taqwa ta zukata, taqawar zuciya. Kai tsaye sai mu shiga na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna mai doshin su, alhamdulillah. Mala yake cewa wa an Yazid ibn Hayyan qala intalaqtu ana wa Husayn ibn Sabrata wa Umar ibn Muslim ila Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu. Hadisi na farko cikin wannan babi, mala yake cewa daga Zaid dan Hayyan qala, yake cewa shi Zaid, in talaqtu ana wa Husayn, mun yi tafiya da ni da Husayn Ibnu Sabra, dan Sabra, wa Umar ibn Muslimin, da Umar dan Muslim, ila Zaid ibn Arqama, zuwa wurin Zaid dan Arqama radiyallahu anhum, yardar Allah ta ƙara tabbata zuwa gare su. Kenan tahiya ce ta kama su zuwa wurin Zaid dan Arqam, mutum uku. Na farko akwai Yazid ibn Hayyan, na biyu akwai Hussein ibn Samura, na uku akwai Umar ibn Muslimin. Yake cewa suka yi tahiya zuwa ga Zaid dan Arqam, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su. Falamma jalasna ilaihi, lokacin da muka zamna wurinsa, qala lahu Husainu, sai Husain yake ce ma Zaid dan Arqam, laqad laqita ya Zaid khairan kathira, lalle ya kai Zaid ka haɗu da alkhairi mai girma, ka haɗu da alkhairi mai yawa ya kai Zaid. Wani alkhairi ne? Sai ke cewa ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kaga annabin Allah. Kai ka haɗu da alkhairi babba, a ce kaga annabi ido da ido, babu alkhairin da ya kai wannan alkhairi, mutum ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani da ya rasa idanu ne. Ana tambaya ta yi cikin yanayin da ya shiga na rasa idanu, ya ce wallahi bai taɓa jin damuwa ba rasa idanu da ya yi, tun da dai idanunsa suka ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa wallahi da za su liƙe har abada ba zai taɓa ganin damuwa ba, zai taɓa ɓacin rai ba. Ganin annabi kaɗai ya wadatar da shi. In ya ga annabi, duk abin da ya rasa ganinsa duniya ba zai damu ba. Ganin annabi ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, ka zamna tare da shi ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Saboda ma'aikin Allah shi da kansa yake cewa wallahi da ɗayanku zai cika dutsen Uhud, misalin shi da misalin shi, a ce zinariya ce nashi, dukiya ce tashi, ya ɗauke ta yi sadaka da ita, ya kyauta da ita. Dutsen Uhud fa, misalin shi da irin misalin shi nashi ne mutum ya mallaka, zinariya ce ya ɗauka ya yi kyauta da ita. In baka san darajar zinariya ba, ka tambayi masu zuwa ɗiban zinariya inda ake ɗibo ta, yadda in mutum ya ɗan ɓangato ɗan ɓangale guda, yadda yake murna, yadda yake ƙoƙarin ya dawo ya mai ko ya dawo inda zai dawowa don ya saida ta ya zamanto hamshakin mai kuɗi. Cikin aljihu kasa ta ba ƙaramin kuɗi za ka samu ba, ina a ce misalin dutsen Uhud. To annabi ce da ɗayan ku zai yin kyauta da zinariya girman dutsen Uhud, misalin ta zuwa misalin ta, ɗaya daga cikin sahabbai na ya ɗibi mudu guda na dabino ya yi kyauta shi, Wallahi ba zai kamo alkhairin da sahabi na ya kyauta na mudun wannan dabino ba sama da wanda ya kyauta da wancan dutsen Uhud na zinariya. Ma'ana duk alkhairin da kai, wallahi ba za ka kamo sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. To shine suke bashi, suke ɗaɗa shi, suke faɗa mishi lalle ya haɗu da alkhairi mai girma, alkhairi mai yawa. Suke cewa ra'aita Rasulullah, ka ga Annabi, wa sami'ta hadithahu, kuma ka yi hira da Annabi, ka saurari magana Annabi, ka yi hira da Annabi, wa sami'ta hadithahu, ka ji labarin da Annabi ya ba da. Ma'ana Annabi labari da ɗume-ɗume ne, da ɗume-ɗume ne ka ji shi, Annabi na ɗumi kana sauraron sa, kun yi hira da Annabi. Wa ghazawta ma'ahu, kuma ka tai ka yaki tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sallaita khalfahu, ƙarin daraja, kuma ka yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce laqada tabbat laqita ya Zaidu, lalle ya kai Zaidu ka haɗu da khairan kathira, wallahi ka haɗu da alkhairi mai yawa. A ce ka yi sallah bayan Annabi, ka ci abinci tare da Annabi, ka yi yaƙi, ka ta yi yaƙi tare da Annabi, ka saurari magana Annabi, sannan kuma ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai shine alkhairin da suke cewa lalle ya haɗu da shi. Sai suke cewa haddisna ya Zaidu ma sami'ta min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ya kai Zaidu, to ka ba mu labarin abin da ka ji daga Annabi, ka ba mu labari me ka jiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai da shi, me ka jiya, ka faɗa mana wani abu wanda ka ji daga Annabi. Qala, sai shi Zaid dan Arqam yake cewa yabna akhi, ya kai dan uwata, fama haddastukum faqbalu. Haka ne ko? Eh na'am. Sai ke cewa yabna akhi, wallahi laqad kabirat sinni, yake cewa wallahi girma ya kama ni, shekaru sun kama ni ya kai Zaid, shekaru sun kama ni ya kai Zaid da sauran waɗanda yake tare da su. Wa khaduma ahdi, kuma sannan rayuwata ta tsawaita, ma'ana ya tsuwa, girma ya kama, shekaru sun kama shi, ma'ana girma ya kama shi, ya yi shekaru masu yawa, kuma sannan rayuwata ta tsawaita. Shine ma'anar wa qaduma ahadi, shekaruna sun yi tsawo, sannan kuma bi ma'ana rayuwata ta yi tsawo, kuma sannan shekaruna sun yawaita. Yake cewa wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mance da yawa daga cikin sashen abin da ni saurara daga Annabi, na mance saboda tsuwa, in mutum ya tsuwa zai fara mantuwa, zai mance wasu abubuwa. Shine yana ba su uzuri, yake cewa girma ya kama ni, sannan kuma shekaruna sun yawaita, na mance abubuwa da yawa, wani sashi, shi yasa ce ba'du, na mance wani sashe wanda na saurara daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yake cewa fama haddastukum faqbalu, abin da kuka ji na baku labari ko amshe shi. Wa ma la, abin da kuma baku ji labari ba, baku ji na faɗa muku ba, fala tukallifunihi, kak ku dora mini cewa sai kun ji wannan labari, kak ku dora mini. Ma'ana in yana ba da labari yana cewa wata rana muna tare da Annabi ƙarƙashin itanya, ƙarƙashin kaza, sai ya yi shiru, kak ku ce sai ya ƙarasa muku labarin, saboda ya mance wasu abubuwa da suka faru. Kenan abin da ya ba da labari ko amsa, wanda kuma bai ƙarasa ba, kak ku tilasta mishi cewa sai ya baku labarin. Shine ma'anar abin da ke so ya ce. Kan labari shi abin nan ya ɗauko tiriyan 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 tiriyan, ana inda ake labari ya kai daɗi, sai shi shiru ya mance sauran, sai ku ce ƙarasa muna. Shine abin da yake cewa, abin da yake so ya faɗa musu shine fama haddathtukum faqbalu, abin da na baku labarin shi to ku amshe shi. Wa ma la fala tukallifunihi, amma abin da ban yi da baku labarin shi ba, kar ku dora mini cewa sai na baku labarin shi. Sun maƙala, sai yake ce musu qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman fina, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin mu, khatiban, Annabi na khutuba, bima'in yud'a Humman baina Makkata wal Madina, akan wani tabki, shine ma'ana bima'in, a wurin wasu ruwa, yud'a, ana kiran waɗannan ruwan, bi ma'ana wani tafki ne. Annabi ya tashi yana mai khutuba, yana mai wa'azi masahabbansa, shi Zaid yana ciki, bi ma'ana shi Zaid dan Arqam yana ciki lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wannan labari a ƙarƙashin wani tafki.
Tafkin ana kiran shi yud'a Humman, ana kiran shi Humman. Yace baina Makkata wal Makka wal Madina, ko baina Makkata wal Madina. Wannan tafki yana tsakanin Makka da Madina, ana kiran wannan tafkin Humma. Fa hamidallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah, wa athna alaihi, yayyabi Allah, wa wa'aza, Annabi yayi wa'azi, wa zakkara, Annabi ya tsoratar. Summa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: amma ba'du, bayan haka, ala, ku saurara, ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku saurara, fa innama ana basharun, lalle ku sani ni mutum ne. Innama ana basharun, ku san da cewa lalle ni mutum ne fa. Kaga Annabi cewa mutum ne ko? Wai akwai waɗanda ba su ce a ce Annabi mutum ne, ku in ba ku sani ba. Wani bai son a ce wai Annabi mutum ne. Mun taɓa tattaunawa da wani ɗaya daga cikin 'yan bidi'a, wani malami ne ɗan bidi'a, wai an ce Annabi mutum ne, wai an rage daraja Annabi. To wace daraja ce wadda ta kai daraja ɗan Adam? Babu ta. Allah ya ce wala qad karramna bani Adama. Shi kadai Allah ya ce Allah ya karrama ɗan Adam. Ba a ce an karrama aljani ba, a ce an karrama mala'ika ba. Kuma shi Allah da kansa ya ce Annabi mutum ne, kuma haka ya ce ma Annabi, Annabi ka ce kai mutum ne. Qul innama ana basharun mithlukum. Kaji ma ƙarin bayani. Allah da kansa ya ce ya kai Annabi, qul, ka ce ma sahabbanka, innama ana basharun, ni sanadai cewa mutum ne fa. Kuma sai ce mislukum, irin ku, yadda kuke mutum haka nake mutum. Sai dai yuha ilayya, bambanci na da ku, ni Allah na min wahayi, ni Allah ya zaɓe ni, ni ne shugaban mutane, ni ne shugaban halittun Allah ma gaba ɗaya. Ƙarin bayani kuma ƙarin halaka, sai a ce wai in an ce Annabi bai san gaibi ba kuma an rage mai wa Annabi daraja. Ga Allah da kansa yake cewa qul la ya'lamul ghaiba illa Allah. Kai Annabi, ka ce ma mutane, ka ce ma mutanenka musulmai da cewa babu wani wanda ya san gaibi sai Allah. Haka Annabi ya ce ai qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sai ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su. Kaga waɗannan dukkan su ayoyi ne da ke nuna cewa Annabi mutum ne, kuma Annabi bai san gaibi ba, sai dai abin da Allah ya sanar da shi na gaibi. To na Annabi bayan yayi wa'azi ya tunatar, sai yake cewa fa inna ma ana basharun, kai ku sani da cewa wani mutum ne. Yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujiba, kaɗan yayi saura in haɗu da ɗan aiken Ubangiji na kuma ya amsa masa. Ma'ana kaɗan yayi saura mala'ika ya zo wanda zai karɓar rayuwata kuma in ba da dama a karɓi rayuwata. Abinda Annabi ke so ya nuna muke nan shine ma'anar innama ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi, kaɗan yayi saura ɗan saƙon Ubangiji ya zo mini, fa ujiba, kuma ya amsa. Ma'ana shi zo wanda zai ɗauka rayuwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi yake cewa kamar Annabi na so ya nuna masa habbansa ga wata wasiya da zai bari, ga wani abu da zai bari ma bi ma'ana mutane musulmai gaba ɗaya. Sai Annabi yake cewa wa ana tarikun fikum athakalaini, ku sani da cewa na bar muku wasu abubuwa guda biyu masu nauyi. Athakalaini, abubuwa masu nauyi guda biyu. Zan bar muku abubuwa guda biyu masu yauni, masu tsauri. Annabi ce awwaluhuma kitabullahi, na farko daga cikin su shine littafin Allah. Kenan Annabi na so zai yi wasiya ga dukkanin musulman duniya da cewa zai barin abubuwa guda biyu masu yauni. Annabi ya ce athaqalai ne wai dan a kula da waɗannan abubuwan da Annabi zai bari, kada a sake a taɓa su, kada a sake a tsallaka su. Na farko sai Annabi ce kitabullahi, littafin Allah. Littafin Allah shine na farko. To kaga wannan fadar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam anan ne yan qur'aniyun, yan ƙalaƙato suke cewa ai kashi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ya bar muku sunnar shi ba, sai ya ce bi ma'ana ya bar muku littafinsa. To ku da ba ku aiki da hadisi ko mu kai ku buga hujja da wanga hadisi? Kashi makaryata ko? Shi yasa yan ƙalaƙato maƙiya Allah ne, maƙiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma mutane ne waɗanda suke maƙaryata mayaudara. Saboda ƙarya kake yi ka ce ka yi aiki da Alkur'ani shi kaɗai ka bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ƙarya kake yi. Ba yadda za a yi ka yi aiki da Alkur'ani shi kaɗai ba tare da ka bi sunnar Annabi ba.
Allah ma da kansa, in har da gaske kake kana bin Alkur'anin, me Allah yake cewa? Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baku, ya zo muku da shi, Allah ya ce fakhuzuhu, ku amshe shi. Annabi ya zo mana da Qur'ani, Annabi ya zo mana da sunnarsa, me yasa ba ku amsa ba, ya ku yan Kalakato? Kaga wannan ke nuna cewa ƙarya suke yi. Allah na cewa cikin Suratul Nahli: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ce lalle mun sarkan maka da azzikir, ma'ana mun sarkan maka da Alkur'ani. Allah ce litubayyana lin-nasi, dan ka yi ma mutane bayani, ma nuzzila ilaihim, abin da aka sarka musu. Annabi aka ce dan yi musu bayani fa. Ta yaya za ka fassara Alkur'ani ba tare da ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba? Yanzu in ka ce ka fassara muna alhamdulillahi rabbil alamin, ya kai dan Kalaka, to fassara muna ita, zaka ce ai godiya ta tabbata ga Allah ko? To wannan fassara ina ka samo ta? Ai ba Annabi ya ce ba. Kuma sannan Alkur'ani alhamdulillahi ya ce, ai kai ma kayi taka fassara. Wa ya ce kai? Wane ne ya ce ma godiya ta tabbata ga Allah ake nuhi? Ba yadda za a yi rukunan ma musulunci gaba ɗaya, ba yadda za a yi ka yi aiki da su, wallahi ɗan Kala Kato, face sai ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Tun daga kalmar shahada, tun daga sallah da Allah ya ce ai sallah, Allah bai faɗa mana waɗannan lokuta ne za a yin sallah ba. Allah bai faɗa mana adadin raka'o'i na kowace sallah ba. Allah da ya ce ai ruku'i, bai ce a taso daga ruku'i ba. Ya kai ɗan Kala Kato, ina ka samu? Da Allah ya ce a yi muna azumi, a yi azumi, guda nawa ake yi? Guda nawa ake yi? Da Allah maɗaukakin sarki ya ce a yi aikin haji, yaya ake aikin haji? Wallahi ɗan Kala Kato, ƙarya. Shi yasa malumai suke cewa duk ɗan ƙalaƙatan da yana da ilimi na gaske ya yi ƙaryatar da Alkur'ani ko ya ƙaryatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya yarda ba musulmi ne ba. Shi sa galibin su kafirai ne. Waɗanda ake ba uzuri, waɗanda suke muƙalladai, waɗanda 'yan bi ne su kawai, bi ne, 'yan abe yarima a sha kiɗa ne, su ba su da ilimi, kurum ta ne suke rudududu. To su waɗannan ana ba su uzuri, sai a yi musu wa'azi, a yi musu nasiha. Amma ɗan Kala Kato, har abada ba za ka taɓa yin addini ba wallahi baka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga za ka iya auren mace kuma ka auro ƙauna uwarta ko ka auro ya uwarta, tunda ai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta yi faɗi, ita ce ta hana ka haɗa mace kana aure da ita ka auro ƙauna uwarta ko ya uwarta. To me yasa ku yan Kala Kato ba ku auren mace kuma ku auro ƙauna uwarta ko ya uwarta? Shi yasa galibi makaryata ne. Ba za ka taɓa samun ɗan Kala Kato in dai addini zai yi ba, shi addini ba tare da ya bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. To Allah maɗaukakin sarki shi da kansa ya ce abi Allah kuma abi Annabi, abi Allah, abi Annabi. Duk wanda ya ma Allah da'a, ya ma manzan Allah da'a. Duk wanda ya ma manzan Allah da'a, kamar ya ma Allah da'a ne. Ba za ka taɓa yin addini ba baka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa na bar muku abubuwa guda biyu masu nauyi. Annabi ce na farko kitabullahi, na farko shine littafin Allah. Annabi ce fihi huda, cikinsa akwai shari'a, wan nur, akwai haske cikinsa. Fakhuzu bi kitabillahi, ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, ku yi fakhuzuhu bi kitab, fakhuzu bi kitabillahi, ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, sannan ku riƙe shi kankan kam, ku makalkale masa, ku yi koyi da shi. Fahassa ala kitabillahi, fahassa, haka ne ko? Fahassa ala kitabillahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaburar akan riko da littafin Allah, wa raghaba fihi, kuma Annabi ya kwadaitar a cikin littafin Allah. Sun maƙala, sai Annabi yake cewa wa ahli baiti, sannan kuma da iyalan gidana, da iyalan gidana. Annabi ce udhakkirukumullah fi ahli baiti, ina tsoratar da ku Allah, ina tunatar da ku Allah, ku kiyaye iyalan gidana. Udhakkirukumullah, ina tunatar da ku Allah, fi ahli baitihi, a cikin iyalan gidana. Faqala lahu Husainu, sai Husain yake ce ma Zaid, Wa man ahlu baitihi ya Zaidu? Ya kai Zaid, su wane ne iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Alaysa nisa'uhu min ahli baitihi? Shin ba matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne suke cikin gidan iyalan Annabi? Ma'ana ba matan Annabi ba ne ba, su ne iyalan gidan Annabi? Qala nisa'uhu. Sai Zaid yake cewa ƙwarai ko, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam min ahli baiti, suna ɗaya daga cikin iyalan gidan Annabi. Ya ku yan Shi'a, ya ku yan Shi'a makiya Allah, makiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kaga waɗanda suke keɓe mata Annabi, ce ai mata Annabi ba iyalan gidan Annabi ne ba. Ya za a yi mutum iyalan shi, matan shi, ka ce wai ba iyalan shi ne ba? Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan kaga suna hidda wannan ruwaya ce, ba sa aiki da ruwaya. Akwai wata ruwaya da suke buga hujja da ita. To kaga shi Zaid sai da ya tabbatar yake cewa nisa'uhu min ahli baitihi, matan Annabi suna cikin iyalan gidan Annabi, walakin ahlu baitihi, sai dai ƙarin bayani da kuma ƙarin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, man hurima sadaqata ba'dahu, waɗanda aka haramta musu cin sadaka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai shi Hussein yake cewa manhum, su wane ne waɗanda aka haramta musu cin sadaka, kuma su wane ne daɗin ƙari daga cikin iyalan gidan Annabi? Qala, sai ke cewa hum alu Ali, su ne iyalan gidan Ali radiyallahu an, wa alu Aqilin, da kuma iyalan gidan Aqil, wa alu Ja'far, da iyalan gidan Ja'far, wa alu Abbasin, da iyalan gidan Abbas. Qala, sai ke cewa kullu ha'ula'i hurima sadaqa, shin dukkanin waɗannan an haramta musu cin sadaka, waɗannan iyalan? Qala na'am, sai Zaid yake cewa ƙwarai ko tabbat an haramta musu cin sadaka. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, ala, Annabi ke cewa ku saurara, wa inni tarikun fikum thakalain, ku sani zan bar muku ko na bar muku abubuwa guda biyu masu nauyi. Ahaduhuma kitabullahi, ɗayansu shine littafin Allah, wa huwa jabalullah, shine wani dutse ne, wata yagiya ce, hablullahi, wata yagiya ce ta Allah. Man ittaba'ahu kana ala alhuda, duk wanda ya riko da littafin Allah to ya kasance akan shirya. Wa man tarakahu kana ala dalala, wanda ya bar littafin Allah kuma ya kasance yana cikin bata. Kaji wata hujja ta yan Kalakato ko? To abin mamaki, wai wanda bai aiki da hadisi ina samu ga hujja? Ina ka gano ta? Kenan ƙarya kake kana aiki da hadisi. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Hadisi na ƙarshe cikin wannan babi, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, an Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu mawqufan, an karɓo daga Abubakar dan Siddiq, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, mawqufan, wannan magana tasa ce ba ta Annabi ba. An ce mawquf, maganar sahabi, bai ce Annabi ya ce ba, kenan maganar sa ce Umar. Annahu qala, Umar yana cewa urqubu Muhammadan fi ahli baitihi, bi ma'ana ku tsare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin iyalansa. Kenan ku kiyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin iyalansa. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi. Malace ma'ana urqubu, abin da ake nufi da urqubu, ai ra'uhu, ku tsare, wahtarimuhu, ku girmama, wa akrimuhu, sannan ku karrama iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malace wallahu a'lam, Allah shine masani. Kenan ana son iyalan gidan Annabi a girmama su, ra'uhu, a tsare su, wahtarimuhu, a girmama su, wa akrimuhu, kuma a karrama su, iyalan gidan Annabi. To wannan ya jayo sai ka iske kowane ɗan tabargaza sai ya ce ma ai shi zuriya gidan Annabi ne yake, saboda wannan karamci da yake so ya samu. Kuma inda Allah ke tona musu asiri, su iyalan gidan Annabin ba su cin sadaka. Kashi inda aka yi hannun riga. Kuma dalilin da yasa suke cewa su iyalan gidan Annabi ne su, koko su zuriya gidan Annabi ne, an gane ko, ai dan su samu ɗaukaka ne, su samu dukiya. To inda Allah ke tona musu asiri, su iyalan gidan Annabi na hakika in an ba su sadaka ba su amsa, ba su amsa. To kaga su kuma waɗannan makaryatan, kaga ƙoƙarin da suke su tara dukiya, Duk wanda zai danganta kai ne da gida Annabi da iyalan gida Annabi, ƙoƙari yake ya samu kuɗi, a bashi kuɗi, a kamai kaza, a kamai kaza. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantata. Nan za mu dakata. Abinda muka karanta na daidai, Allah shi amfana da mu shi, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.